وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah kaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulmi da musulunci da ni'iman da musu, maluma, sarakuna, attajirai ko kuma almajirai da sauran musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da yardarsa ya sake kaddara saduwarmu da yan uwa musulmi a daidai wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da kawunan mu addinin mu. Muna roƙon Allah, inda za mu kuskure gafarta mana, inda muka yi muwafaka ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah da hikimarsa, maimakon ranar Talata da muka saba yin nasiha, to Allah da hikimarsa an samu canji, mun koma ranar Laraba, wadda kamar da aka yi bayani, mai yiwuwa mafi yawan jama'a sun sani, kuma ba mamaki wasu ba sani ba. Shi sa insha Allah ranar namu ya koma ran Talata, ran Laraba afuwan. Alhamdulillah, yau 18 ga watan 5, wato hijira na manzo alaihi salatu wassalam shekara 1416, shine ya zo daidai da 11 ga watan waton 10, miladiya na Nabi Isa alaihi salam shekara 1995. To, na farko dai muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kama haɗuwa da yan uwa musulmi a daidai wannan lokaci. Na biyu kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin shaitan. Na uku, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin zuciya. Wato zuciya ita ce wata gaba a cikin jiki wacce ta fi kowace gaba tsada. Manzo alaihi salatu wasalam ya yi bayani akan zuciya, ya ce a cikin jiki akwai wata gaba, in ta gyaru to duk jiki ya gyaru, in ko ta lalace to duk gaba da jikin ma ya lalace, ko da ana ganin shi da tsafta a waje. Yace ita ce zuciya. Sai Allah madaukakin sarki da kansa ce a cikin littafinsa mai tsarki, ce zuciya mai umurtan ma'abokinta ne wato da mugun aiki. Inna nafsa la amaratu bisu'i. Shi yasa so da dama za ka ga in Allah zai mana bayani sai nuna mana shi ya san abin da ke cikin zukata, wanda rashin sanin abin da ke cikin zukata shi yasa wani lokacin muke cutuwa, domin a ido kowa dai gashi mutumin kirki, amma me yake tunani, me yake kullawa, me yake tanadi, ba wanda sani sai Allah. Sai Allah wani lokaci kan ce in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Abinda mutum ya bayyana da abin da ya ɓoye a wurin Allah duk ɗaya ne. Kuma abin da ke cikin zuciya aka yi niyya a kansa, to da shi ake hukunta mutum, domin zuciya ita ce ake kulla niyyan dukkan aiki. Da Wani aikin da zai yiwu ya zama aikin karbabbe ne sai an yi niyya, kuma niyyar a zuci ake. To kaga ba mai iya gane niyyar kowa sai Allah. Sai zama roƙon Allah tsare mu da sharrin zuciya, kada zukatan mu su ringa umurta mu da miyagun hanyoyi. A na ƙarshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninmu da makiyanmu. Duk musulmi dai an ce makiyinmu ya san shi, an ce makiyanmu mun san su. Maki dai an ce ɗaya alal ifrad shaidan ake nufi. In an ce makiya kuma ana nufin kafirai, da nesa da na kusa duk ɗaya suke a wurin musulmi da musulunci. Shi wajibi ne mu roki Allah, bayan mun roki Allah mu ma mu tsare kanmu, mu yi ƙoƙari akan taimakawa addininmu, mu yi ƙoƙari akan gina wasu abubuwa wanda za su muna tasiri gaba, kamar da makiyanmu suke yi. Muka dubi zagayen duniya gaba ɗaya a yau, za mu ga musulmi su suka fi yawa. Wani zai yi mamaki, domin an kakkasu ne kashi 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 kashi. In aka ware masu addinai, kowane addini a ware jama'an addini, sai a ga musulmi su suka fi yawa. Amma kuwa a duniya a yau gaba ɗaya babu marasa tasiri kamar musulmi. To sai me ya kawo haka? Wanda akasarin mutane, kowace ƙungiya an za ta fara da musulmi ba ta shan wahala, wanda wannan ba martaba ba ce ta musulmi. A'a, musulmi su ne ake shan wahala wurin tunkarar su ƙwarai, domin tsayuwansu da gaskiya, tsayuwansu don Allah. Amma shi aka waye gari musulmin namu na yau kusan ga mu dai ga kamanninmu. Mu kanmu ya muka kare da kanmu tukuna a cikin gida, sannan muka samu damar fuskantar shawarwari ya za mu fuskanci makiyanmu. Domin in ba an natsu ba, ba za a iya tunanin abubuwan da za su amfani yau da gobe ba. Dama jiya an gama da jiya, yau kuma da saura, gobe ba sani ba. To sai da natsuwa. To bai kamata a ce kafirai sun fi mu wannan tunanin ba da wannan natsuwan ba. Su da ba su da hankali, ba su da wani basira, ga su nan dai ga su yadda Allah kwatanta mana su a Alkur'ani. Amma duk da kasawan nasu sukan samu dama su yi ƙoƙari su samu wasu lokuta su ɓoye sirrinsu, su tattauna abubuwa muhimmai, su shirya abubuwa wanda za su gabatar da su mustaqbal nan gaba, misali ko shekara 10 ne ko ya dai. Alhamdulillah, suna nan suna ta shirye-shirye. To ya muka zo ga wannan matsayin mu musulmi? To wannan sharrin zuciya kenan. Na farko sha'awa, na biyu kwaɗayi, na uku tsoro. Wannan abubuwa guda uku, to in aka samu ɗaya daga cikinsu a gurin musulmi, to za a same shi da rauni. In ko ya da guda uku nan, to an gama da shi kenan. Shi yadda ka san alamun munafunci ɗayan uku a wani hadisi, wani hadisi huɗu. Aka ce in aka samu ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku ko huɗu a mutum na yin su ko yana yin shi, yana da alamun munafiki ne. Misali, a samu mutum makareci ne, har a masa shaida, kowa ya saka. In aka ce an ji labari, aka ce daga wani, Allah kuma da shi kare yake yi, har an gane shi. Ɗaya kenan, alama ce ta munafunci in har aka gane mutum makareci ne. Haka ne in mutum mai cin amana ne har aka gane shi, domin kafin a gane mutum mai cin amana ne sai fa in ya bayyana an sani, ba da zato da tuhuma ba da sharri ba, a'a, a tabbatar an yi nan, an yi nan, yayi da wannan, yayi da wancan, yayi da wa'annan, har ya tabbata. Wannan shine ake gane maciyin amana. Amma don abu ya faru sau ɗaya kuskure, ba a ɗauka mutum maciyin amana, a iya gane wannan. Ko dan an sa mutum da ƙarya sau ɗaya, ba a ɗauka sa maƙaryaci. Amma in ya zama ɗabi'a mutum ne, shikenan. Haka kuma aka samu mutum da saba alkawali, shi dama in ka ce, aka ce wa ake jira, a ina jiran wani ne, idan wani ne ya ce ka tashi ka tafiyanka, ina har ba zai zo ba, wato an gane shi. Ko kuma ya Zai min kaza, ka ce wanne? Awo, ai shirme ne, ba zai ba, kare ke yi. An riga an san shi, wato dama shi alkawari yake ko ba zai yi ba. Akwai illa ƙwarai, musamman alkawalin ma. In ko har ka faɗa ka ji, ya zama bashi, alwa'du dayn. Abin da kake da niyan yi baka tashi ba, ka bashi a zuciyarka, Allah ya sani. Kuma an kyakkyawan niyya kai, Allah zai baka lada tun ran da kai niyya, ina so in yi kaza ga addinin Islama, ina son yi wa musulunci kaza, ina son yi wa musulmi kaza, ko kuma wani ka ina sha'awar na samu kaza, zan yi ma wani kaza, da kyakkyawan niyya a zuciyarka, to an baka lada a wannan lokacin. Kada ga wa kowa. Wanda kuma Allah baka iko ka zartar, to a baka 10 ko 70 ko 700, illa masha Allah. Amma matukan ka faɗa aka ji, ya zama bashi. Kana da abin kamar da wasa, zan yi ma kaza, har ka faɗa ya ji, to ko baka bashi a nan ba, ko baka yi masa nan ba, lahira zaka biya bashi ne, sai ya yafi. Mu yi gane wannan. Haka ne ce alwa'du dainun, alkawali bashi ne. Sai kada mutum ya ɗau alkawalin abin da ba zai iya yi ba. Akwai lokacin da ake yin launching na makarantu, sai wani mutum ya ce zai ba da 30,000 a cikin jama'a. Ya faɗa zai ba da 30,000, an yi shaida. Bayan an gama, ya ce a bashi kwana 3 zuwa sati. Sai aka bashi satin. Bayan sati ɗaya da aka je aka same shi, aka mara bayani, sai ce, "A ai ka san mun yi ne don kiran kasuwa, ai ka san mu ne iyayen makarantar," wai in ji shi. To wannan sai ne shirin ta ce wasu sun yi ne don kiran kasuwa. Kaga da mun da nan na faɗi haka, ai wani ma zai ce kaza, wani ma zai ce kaza. Kaga dole sanin addini, ya ɗauka wasa ne, bai ba da ba, wai yayi ne don kiran kasuwa. Kaga shi bai ma san mai alkawari ba, bai ma san mai musulunci ba. Allah sauwake. To aka samu ɗaya daga abubuwan nan guda uku a wani hadisin na aka takaita, wani hadisi aka ƙara huɗu, na huɗu, wa idza khasama ghadara. Shine akwai alama ta ƙarshe, in aka ɗan samu rashin jituwa ko rashin fahimta da mutum, a ta bashi haƙuri, ya ƙi yarda, ya ta ashar, ya ta maganganun da ba su dace ba, ya wuce gona da iri. Ɗayan alamun kenan. Duk mutumin da za a ce masa an masa laifi ɗaya, shi shi ya yi 10, misali kenan. Ko kuma a ce an masa laifi, a ce wani dan Allah ka haƙuri, kamar ma an ce masa ya fushin ne. To wannan shine aka samu jayayya da shi, ya wuce gona da iri. To aka samu ɗayan abubuwan nan guda huɗu tare da mutum, yana da alamun munafunci. In ko guda hudun nan gaba ɗaya suka tattaru yana yin su, khalisan munafikan, ma'ana munafikan khalisan, wannan tantagare munafiki kenan, ko alamar shakka ba a yi. In aka tabbatar wani makareci ne, mai saba alkawari ne, mai cin amana ne, mai yawan husuma ne, bai jin bari, to wannan tantagare munafiki kenan, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. To haka aka samu tsoro, aka samu sha'awa, aka samu kwaɗayi a zuciyar mutum, sai lalace har abada, bai samu nasara, ba zai iya samun rinjaye akan abokin gabansa ba har abada. To wannan shine abin da sahabban farko suka ƙoƙari suka yaka, ba ruwansu da kwaɗayi, ballantana maganar tsoro ko sha'awa, babu sha'awar su sai inda Allah ya ba su dama, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahu ghairu malumin. Nan ne sha'awar su. Amma sha'awa irin ta rayuwar duniya, sha'awa irin sai an tara kaza, sha'awan a ce sai an tara kaza, sha'awan a ce sai an tara kaza. Misali, mutum ya ce sai dukkan wata mota ta zamani sai ya sai irin ta, kowace irin gida ya gani mai kyau na zamani sai ya yi ƙoƙarin ya gina irin ta. Duk wata mata in ya gani mai kyau yana son ya aure ta ko kuma irin ta, da duk abin da yake abin sha'awa ne, duk wani yadi mai kyau yana so, duk wani agogo mai kyau yana so, duk wani takalmi mai kyau, komai shi mai yawan sha'awa ne. To wannan an gama da shi kenan, har abada ba zai taɓa zama mai imani ba. Domin duk mutumin da sha'awa sai rinjaye shi, to ya gaza akuya. Haka malama suka tafsirin ƙarƙashin aya na Allah tabaraka ta'ala ke cewa, wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Shi yasa sha'awa wata aba ce daga ita ke gina kowane irin sabon Allah. In dai sha'awa ya mutum yawa, baya jin kunyan kowa, baya kuma tausan kowa, baya kuma jin tsoron Allah. A iya fahimtar wannan.
In ba manta ba, sahabai yadda suka rayu, wato manzo alaihi salatu wasalam, sahabansa, in ka dubi tarihin sahabai, har wasu kan ce ba domin aure ya zama sunna ba, suna ganin lokacin da za su sadu da iyalansu, za su tsaya su karanta Alkur'ani ko su yi sallah. Dan Allah mu fahimci wannan, kuma ba laifi ba ne, ibada ce, in ka sadu da iyalinka za ka samu lada. Amma wai dan ma kada su bata lokaci, wannan wata siga ce ta jawo hankali mai imani, ba fa laifi ba ne. Amma suka ce ba domin an sunnanta mutum ya yi aure, in ya auren kuma an halalta masa sadu da iyalinsa ba, suna ganin lokacin da za su yi jima'i da shi sa yi wa Allah ibada, ma'ana su yi sallah ko su karanta Alkur'ani ko su yi zikiri, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, tasbihi da sauransu. Ya kai ga, dan Allah mu fahimci wannan, mutum yana sunna da iyalinsa, aka yi shelan za a je yaki, bai gama ba ya tashi, magana wanka ma babu, kuma an san gurin yaƙin nan mai yiwa a dawo lafiya kalau, mai yiwa a dawo ba lafiya, an dawo da rauni kenan, in ma ba a dawo ba an mutu can. Ɗayan uku na iya faruwa ga duk mutumin da tafi wurin yaki. Amma fi sa rai da guda biyu, ko rauni ko mutuwa, ko dawo ba tabbas. Duk wanda za shi gurin yaki, to tunanin sa kan ya dawo bai da yawa kamar tunanin sa na ba zai dawo ba, haka ne? To ba ma yaki ba, in ma tafiya za ka yi, duk mutumin da zai yi tafiya, in za ka yi balaguro misali sati ko sati 2, yawan tunanin ka na baka dawo ba ya fi yawa da cewa ka dawo. Tafiya ma kenan, ba ma yaki ba. Mutum yana sunna ne da iyalinsa, aka ce za a je wurin yaki, ba fa za a je neman kuɗi ba ne, a'a, ba a'a an ce an kawo kaya ba ne, in bai yi sauri ya zo ba wasu za su sai su samu riba ba, a'a, za a je inda za a mutu ne. Amma da yake mutuwan ba mutuwa ba ce ta hasara ba, mutuwa ce ta wanda duk mai imani ke bukatan yayi, domin duk mai imani yana bukatan ya mutuwar shahada, domin mutuwar shahada ita ce kowace irin mutuwa daraja. Wanda kuma ya mutuwar shahada bayan annabawa shine yafi kowane irin mutum daraja a lahira. Babu wani mai imani mai wani aiki da zai kai darajar shahidi in ba annabi da mutum ba. Bawan Allah ne ya tashi, ko wanka bai tafi wurin yaki, kuma gaskiya bai dawo ba, ya mutu. Da wannan tarihi an sha karanta mana, shine har malaku suka masa wanka, annabi ya ga malaku suna masa wanka, ya san shahidi ba masa wanka, wanda ya mutu wurin yaki ba masa wanka, ba masa likafani, ba masa sallah, ba masa komai, saboda darajarsa an masa garanti. Da an kashe shi a wurin yaki sai a ɗauka asara mai komi, a yi maka wanka, a yi maka likafani, a yi maka sallah, a maka komai, baka yi rabin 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 sa ba. Ina fata mun fahimta wannan akan maganar sha'awa kenan. Kaga babu duk sha'awa nan ya kare, amma wannan bai ɗauke musu hankali, ballantana abin da shafi sha'awa irin na kayan zamani, kayan duniya. To wannan abubuwa su ne suka sa yanzu musulmi muka waye gari muka zama matsorata, muka zama masu tsoron kafirai, muka zama ba mu iya kare addinin mu, muka zama ma har ma muna gudun addinin mu da sauran abubuwa makamantan wa'annan, har muka samu kanmu a wannan hali wanda za a ce wa musulmi da musulunci mutunci ba mu iya cewa komai. Ashe kaga duk abin da aka yi wanda ya saba wa ka'idar musulunci, ya kamata mu yi magana mu musulmi, imma gwamnati, imma individual, imma kowane irin mutum ne. Matsayin musulmi, manzo alaihi salatu wasalam ce yi: man ra'a minkumul munkara falyughayyirhu bi yadihi. Man ra'a minkumul munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Sadaqa Rasulullah. Manzo alaihi salatu wasalam yake duk mutumin da ya ga abin ki, ma'ana duk wanda ya ga an yi abin da Allah bai yarda ba, ko an faɗi magana da Allah bai so a faɗa ba, ya in ga an saba wa Allah, to in har mai iko ne kai kana iya hanawa ya hannu, ka hana. Wala ghayruhu bi yadihi kenan. Duk abin da aka zo aka yi shi a inda kake da iko, kuma abin Allah bai yarda da shi ba, ka ce daga yau kada wanda ya sake, ka hana da ikon mulki. In iyalinka ne suke abin da Allah bai yarda da shi ba, ka ba su warning, ka ce daga yau a gidana kada sake kaza, domin kazan nan bai dace da musulunci ba. Allah ya hana a aya kaza, Annabi alaihi salatu wasalam ya hana a wuri kaza. Ya za matsayin ku matan musulmi, daga yau kada sake yin kaza a gidana, dole ka hana. Haka ma in ƴaƴanka suke wani abu a gida wannan shari'a ba ta da shi ba, ka hana. Ko Ko kuma ka zo ka samu matanka suna wasu abubuwa, wasu wasanni, irin wasannin banza, irin na kafirai da 'yan al'ada. In abin kamar lido da saura, ka ɗauka ka lalata shi ka zubar, ka ce har abada daga yau a gidana kada sake. Ko da 'ya'yanka ne kaga suna wasa da karta ko wani abu wanda bai dace ba, ko irin mutum mutumi ko wani abu dai, ka karbe ka lalata ka zubar, ka kuma yi fada ka ce daga yau kada sake wannan a gidana. Wannan shine mutum ya canza abin da aka yi wanda yake iyawa da hannunsa. In ko kai oga ne a ofis, lokacin da ka shigo ofis kaga ana shan giya, ka ce daga yau ofis ina ba shan giya. Wanda zai sha giya, inda kuna iyawa ku bari, Allah hana, amma ba ku hannu ba, kowa je inda ban da iko je sha, amma inda nake da iko kan ba a shan giya a nan. Kada ka yarda ka ce ai kafirai ne, ai ni suna aiki ne tare da ni, misali kenan kamfanin ka ne, ai ni biyan su nake, me ya shafe da abin da suke yi? Wallahi ya shafe ka. In an so giya an sha ofisin ka, ran kiyama sai Allah ya kama ka, domin ka da shan giya. Duk abin da aka yi gaban ka kai yarda da shi, da kai da mai duk ɗaya ne. Rida bil kufur kufur, rida bil ma'siya ma'siya. In ana sabon Allah ka yarda da sabon Allah kai shiru, wallahi kana ciki. In halaka ta zo ko azaba, tare da kai da su duk ɗaya ne, Allah ba zai rarrabe ba. Wannan shine Annabi alaihi salatu wasalam ke cewa in mun ga abin da muke iya canzawa, mu canza da hannunmu da wuri. Ka zo kai ta yarka tana tafiya ko kuma ta dawo ba dan kwali, ka yi fada ta ce daga yau kada sake ganin ki kanki ba dan kwali. Wannan dabi'a ce ta kafirai. Mutuncin mu, addinin mu ya nuna mana dole ya mace ta rufe kanta tilas daga shekara 10 zuwa abin da ya sama. Amma daga shekara 5 zuwa 8 maluma sun ce ba komai. Yariya shekara 9 ta bar gashi ta ba komai, wannan ba komai ba ne. Amma daga shekara 10 shikenan ta shiga sahu kenan, ba da mata bar gashin ta ba dan kwali, haramun ne. Ka hana, ka tafi da har ta saba, har ta je gidan miji. Da wuya ka je gidan miji in ba suna gidansu ita da mijinta ba, ka ga kanta ba dan kwali. Wallahi da wuyan gaske, don an riga mata training a gida. Ta'limu fi saghar kan naqsh fil hajar. Malama suka ce karantar da mutum a yaranta kamar rubutu ne akan dutse. Yana iya tuna abin, yana iya riƙe abin, bai mantawa da shi, kuma ya abin da muhimmanci, matukan mai koya masa ya ɗau abin da muhimmanci. Sai za ga wasu matan musulmi ba saba ba, mace tana tafiya kan titi tana kwance dan kwalin ta, za ta sake daurawa. Kaga dama ba ta iya ba, dama ba ta daurawa, ya zama mata dole. Yaushe kuma za ta ce dan kwali kuma a titi ake daura shi? Bai zama san yara ba, ko shi an ga gashin to wannan ya nuna asali ba a saba ba. Wannan duka tarbiyya ce ta musulunci. Yarka ta yi wani shiga ga kwaurinta ko cinyoyinta ko ɗantsanta a waje, ka yi fada ka hana. Wannan ikon ka ne, mallakan ka ne, Allah ya baka. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Domin ka barta za kai ka ga halaka. Inna min amwalikum wa auladukum fitna. Haka Allah ce, wasu daga cikin ƴaƴanku da kudaden da Allah ke wadata ku da su, wallahi bala'i ne gare ku, ba ku sani ba. Ka samu wasu kuɗi kana murna, wannan kuɗin la Allah bala'i ne. Idan an baka samu kuɗin ma ka gode wa Allah. Wasu ƴaƴan ka haife su bala'i ne, su za su zama sanadiyan hallakanka. An baka samu ba ka gode wa Allah. Sai ba kada ai wasa da kuɗi da ƴaƴa, a biyar da su yadda Allah yake. Za mu zo alaihi salatu wassalam ya ce in kaga abin ki ka hana da ikonka in kana iyawa. Amma in ya zama baka da iko, ba naka ba ne, ba mallakan ka ba ne, to shine kai magana da baki, fa bi lisani, kamar da muke faɗan nan. Duk abin da kaga an yi, kowaye yayi, wannan shine hikimar addini Islama. Kar baka ce a sai wasu wa'annan, a to wa'annan manya ne, an muka yi magana su ce mun zagi manya, a ce kuma mu muna so a zo lafiya, yanzu muka taba manya. A ba wani babba, wani mai sabon Allah duk ba babba ba ne. Duk mutumin da har ya rashin kunya, ya yi wa Allah rashin kunya, ya saba wa Allah, ya za ka ji kunya ga masa gaskiya? Wanda ya kamata mu fahimci wannan. Wanda bai ji kunyan Allah ba, kai ka ji kunyan sa? Sai ba magana rashin kunya ba ne ka ce masa kaza ɗin nan ba kyau, kuma akwai abin da kai nan Allah bai yarda da shi ba. Ka gama aikin ka, ko ya yarda ko bai yarda ba dai ka kuɓuta. In kana iya magana kenan, kuma kana da damar maganar. Amma ko inda za a fi ƙarfin mutum, ko magana ba iya yi. Alhamdulillah, Allah ya san matsayin kowa. In ka kai matsayin nan na uku ba ka iya magana, fa bi qalbihi, fa idan yastati fa bi qalbihi. In har ba za ka iya magana ba, ma'ana don baka da dalili ko baka da hujja, ko kuma a'a an kai maganan abin da zai biyo bayan magana zai muni ƙwarai, zai iya taɓa rayuwanka, ko kuma abin ya fi ƙarfin abin da ake son a gyara. To wannan an ce kai shiru, amma ka ki abin a zuciyarka, ka nuna abin nan baka so. Ko da an zo an iske ka a cikin mutane, da an ga huskanka an san wani, to daban yake a cikin su. Misali, kuna aiki a tare da wasu mutane, shi aka zo ana shan giya, wanda ofisin ku ɗaya ne, Kuma lokacin aiki ne, ba daman ka tashi. To da an zo a ga alaman kai baka son giyan, ko kuma a'a, kawai an shigo da matan banza ana hira da su, ana abubuwan da ba su dace ba, kada ka ce komai, kada ka tanka su, ka ci gaba da aikinka. Kowa ya zo da ya dubi fuskanka, ya san ga fuskan mu'mini nan, bai so abin da ake yi nan ba, fa bi qalbihi kenan. Amma da ce wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi rauni na imani. Ashe kun ga wajibi ne mu matsayin na musulmi, kowane musulmi jakada ne na musulunci. A ya kamata mu ɗau wannan hadisi da muhimmanci. Duk lokacin da muka ga an yi wani abu, mu yi magana. Duk abin da ya saba musulunci ya kamata mu yi magana. Wannan shine daidai gare mu. Kuma ba mutum ɗaya zai yi magana ba, kowa ya nuna haka din ne. Amma sai kaga wasu ba su damu ba ma, domin suna ra'ayi ko don tsoro ko don wasu abubuwa, sai kaga ƴan kaɗan ne masu magana, sai ce ai wannan su ne masu fitina. Sai kaga kafirai da kafirai da kafirai, kasan ƙwawa uku ne kafiran. Ina ba za mu yi wanda abin da ke da kafirai da kafirai da kafirai. To sai ka duka sun haɗu wuri ɗaya, aka ga masu fitina. Ba na zuwa zauna lafiya ku kare na musulmi, ai mu ma musulmin ne, amma ai ba ka ke yi ba. Yanzu inda ake zaune ɗin nan ko kuma inda ake haɗayen nan, in ba da kuna so ku ja mana fitina ba, ku ce komai sai an yi da musulunci yake. Shi kuma na kiran sunansa Abdullahi ko Musa ko Sulaiman ko Ibrahim ba wai. Amma kuma zai tambaye ku wai yanzu ku so kuke duk komai sai an yi da musulunci, ina zai yiwu? Kamar ina zai yiwu? Amma kafirci zai yiwu ko? Rayuwa irin ta kafirci shi zai yiwu, amma na musulunci ne bai yiwuwa. Alhali na musulunci shine mafi sauƙi, rayuwar kafirci shine wahala. Gashi kun ga wajibi ne akan mu lokacin da aka saba wa Allah mu yi magana. In muka yi misali da tafiya China, don Allah muka dubi tafiyar da aka tafi China, in muka dubi mutanen da suka tafi China nan, kuma jagororin tafiyar nan wasu musulmi ne. In muka dubi matsayinsu da matsayin addini, me za a kira su? Ya kuma za a kira aiki? Kudin da aka kashe kuma me sunan wannan aikin? Domin ko sile ɗaya ka kashe ba ta hanyar da Allah ya yarda ba, mubazzari sunanka. Ko tuwo yanzu ka je a soma tuwo, za ka so tuwon shi ka ajiye, dama baka bukatan ci, ka bar shi har shi ne ya lalace aka zubar, sunanka mubazziri. In baka tuba ba don wannan, Allah na iya kai ka wuta wallahi. Kulu washrabu wala tusrifu, inna Allah, innahu, ko inna Allah ne, innahu la yuhibbul musrifin. Allah ce ku ci ku sha, kada ku yi barna. Abinda kuke cin ma kenan, wanda aka halarta muku ku ci, aka halarta muku ku sha, to kada ku yi barna a cikin cin, kada ku yi barna a wurin shan, domin Allah bai son mabarnata. To ina ga mutum ya ɗauki kuɗi ya taimaka an sha giya, ko ya taimaka an yi zina, ko ya taimaka an yi tsiraici, ko ya taimaka an saba wa Allah, me kike tsammani da wannan? Ya sunansa? To da yanzu akwai wasu mutane da Allah ke magana da su ne, an wuce tarihi ne, ko kuma a'a, ayoyin Alkur'ani suna magana ne da kakan kowa tashin kiyama? Ashe kuma haka ne bai kamata mu yi magana ba. Kaɗan yanzu wata 5 ko 6 yan gaba, sai ga an ce lokacin aikin haji za a fara aikin haji. Za ka je da ake ta kururuwa, kafirai suna ta maganganu, ana ta ƙoƙarin a dakushe abubuwan, a dagula mana lissafi, a hana mu sakewa, a ɗora mana wahala, a kuntata mana. Ai kuɗin kasan nan yana karewa ne akan musulmi, ana kashe kuɗin nan da yawa, musulmi me yasa kaza da kaza, har su ma arna su ma wai dole su wai su ma sai sun yi aikin haji, kuma an yarda musu. Wannan samun dama ne. Abin da bai da asali yaushe za a kirkiro shi har a yarda da shi? Yanzu aka ɗauko Bible daga farko har ƙarshe, ba inda aka ce akwai aikin. To cikin Bible ma akwai addini ne? Don Allah, wani ne addinin su? Wanda yake ainihin addinin sun ɓoye shi, sun ki faɗa, musulunci ne. Ainihin asalin Bible, ainihin Injilan, ba abin da ya raba shi da Alkur'ani, ba abin da ya raba addinin Annabi Isa da musulunci. Shi Annabi Isa da kansa ya ce, ran da aka haife shi, maganarsa, qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakat ma dumtu hayya, ma dumtu hayya. Ka gani? Amma kaga wannan maganan alwala, maganan wankan tsarki, maganan sahun sallah, maganan komai yana nan, sun bar wannan. Sun kirkiro wake-wake da tafi a cocina, hauka, shirme kawai. Kaga kenan ya nuna gaba ɗaya ba tsarin ibada a cikin ibadansu. Amma da yake an samu sakaci na musulmi, har yasa aka kirkiro ma su ma wai an yarda su je aikin haji. Amma ba wannan ba ce ba su kuɗi ba ne, abin da baya shi bai da asali, ƙarya ce.
An yarda su tafi, ba a ba su kuɗi ba. In ba a manta ba, dalili kenan kaga an ce su kusan wata 2 da suka wuce can baya ya kamata su tafi, ba su tafi ba. Wai su ma yadda aka yi wa musulmi canji a naira 22 a dola, dole su ma haka za a yi musu. Wai takara suke da musulmi. Dan Allah ka ji, wai fitsari ne wai zai takara da ruwa, wai kashi ne wai dole shi ma zai takara da tuwo. Dan Allah, kai a aje kashi a nan, a aje tuwo a nan, kai ka zauna kusa da su, ai ga da tuwon kai gaba. A alatila su ma wai tuwo ne kashin, alatila su ma wai ruwa ne fitsarin. Wai su ma mutane ne wanda su ma suna da haƙƙi. To kuna da haƙƙi, ai kuɗin Allah ne, kuma Allah bai ce a yi mabazaranci da kudinsa ba. Mu kuma aikin mu Allah ne ya halalta mana, ya wajabta mana, ya farlanta mana. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce mu yi aikin haji, in mun yi aikin haji Allah zai wadata mu. Hijju tasagnu, ku yi aikin haji za ku wadata, in ji manzo alaihi salatu wasalam. To ya za a yi a ce wai mu ma sai mun yi daidai da su? Amma kaga da yake su suna da daurin gindi, kuma duk abin da suka tashi suna da haɗin kai su yi shi dole. Kaga dole sai da aka dawo aka biya musu bukatun, aka ba su a 500 500 din na dola akan naira 22, wanda aikin da Allah ke hushi da shi, mutumin kirki na hushi da shi, aikin da zai jawo su kansu bala'i, ya jawo kasa bala'i, ya jawo ita gwamnati kanta bala'i. Domin wanda zai ba don albarkacin musulmi masu sallah, masu kadaita Allah ba, wallahi da masu cewa Allah uku ne, ko Isa Allah ne, ko dan Allah ne, da su kaɗai ne, da sai sama ta kife da kasa, sai sama ta danne kasa. Ko me aka mai Allah ce takadu samawat yatafattarna minhu ko wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda. Dalili an da'aw lirrahmani walada. Ka gani, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Yaushe za ce Allah na da ɗa? Allah ce wallahi kadan ya rage, ba don albarka musulmi da roƙon Allah da bayan Allah suke ba, da ba masallaci a bayan kasa, wallahi kasa duniya ba za ta rayu ba. Kaɗan takadu ya kaɗan ya rage, kaɗan ya rage sama ta danne kasa, ma'ana ta danne wanda suke cikin kasa kenan, ta hallaka mutane don an ce Allah na da ɗa. To za a bai wa wa'annan mashiriritan kuɗin Allah, su je su ce Allah na da ɗa, su je su ce Allah uku ne, su ce Allah na cikin mutum, mutum na cikin Allah, su je su gama shiriritansu a cikin kuɗin Allah su dawo, su ma sun je aikin haji. Ka wani aikin maza da Allah. To mu dubi irin waɗannan abubuwa. Yanzu inda musulmi mun san abin da muke yi, mun san hakokinmu, kuma gaskiya muna da haɗin kai, kuma ba mu da tsoro, ba mu da kwaɗayi, ya haka zai faru? Yaushe ma lokacin aikin haji zai zo ma wani kafir ya sa mana baki? Yaushe zai yiwu ya ma fara? Ai ko da rabin kuɗin kasan za a ɗauka a bai alhajai su tafi aikin haji, dole ne kawai. Wannan ko bai sa kuɗin ya ragu, sai ya ƙaru, domin kuɗi ne na Allah, kuma aka yi aikin Allah da su. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wanda ya aikin Allah, ya bauta wa Allah da kuɗin Allah, kaman ya ba da fi sabilillahi ne, kaman ya ba da zakka ne, kaman ya ciyar gina masallaci ne, kaman ya gina asibiti ne, kaman ya gina makaranta ne, da sauran ayyukan ibada. Duk aikin ibada in kai fi sabilillahi, kaman ka ba Allah rance ne, domin Allah ne ce ka yi, kana son kuɗin ka fitar da shi ka yi, duk ɗaya ne. Sai Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alimun. Ka gani? Ashe kaga ya kamata mu fahimci wannan. Amma duk lokacin da aka ce lokacin aikin hajji ya gabato, to an dinga samun kace na ce kenan tsakaninmu da waɗannan arnan nan. Su nemi ƙoƙarin a hana zuwa, su nemi ƙoƙarin gwamnati ta kakkabe hannunta, su nemi a ɗora musulmi wahala da sauran makamanta waɗannan abubuwa. Amma waɗannan kuɗaɗen da ake kashe su a hanyar banza, kuɗin da aka je aka kashe su a China nan, dan Allah alhazai nawa za su amfana? Dan Allah ka ji, mu muka fi kowa yawan mutane a duniya, China ba ta fi mu yawa ba. China kaɗai an kasa duniya kashi huɗu, su kaɗai kashi ɗaya ne China. Duk duniya kashi huɗu, su kashi ɗaya ne. Kuma su a China a ƙasar su aka yi taron, mata kawai 90 ko da uku ne aka ce, 93 su kai 100 ba suka wakilci ƙasar China. Sun fi mutum miliyan 1000. Population China ya fi miliyan 1000. Amma kuma a ƙasar aka yi taron, ba dogon tafiya za su yi ba, mata 93 suka wakilci China. Nan da muka fi iya shirme da lalaci wasu mu mata 337. Sai ka ce masallaci za su tafi. To kaji, dan Allah kaji. Kuma shiriri ta aikin banza. Kuma da abin mamaki za ka samu wasu ma da maza. Da an ga mai a salamu alaikum, na matanka wata zai China. Subhanallah. China? To ame. Wallahi ka ji wani abin mamaki. Wallahi ba ta China. To China. Kai ko san da take kuwa? Ai jahannama kenan. Wallahi tana jahannama kenan. Babu da ta shiga jahannama ai ka sake kai da ita sai kun tuba wallahi. China yin me? Dan Allah ka duba, 1000 aka ce a ba alhazai, aka ce yayi yawa ko? 500 da kyar, 500 aka ba alhazai aikin haji. Ka ci abinci ciki, ka yi hadaya a ciki, ka yi komai a ciki, in ba manaji ba ina zai isa? Duk wanda ya san aikin haji ne ya san dola 500 wallahi sai manaji. Ka ci abinci ya wadace ka har wa'annan kwanaki, akwai masu kwana 30, akwai 27, akwai masu kwana kusan 40. Musamman wanda aka gama aikin haji aka na tasowa, wasu da muke lissafi kwanan su 47 sannan suka dawo. Kwana 47. Kuma za ka yi hadaya kusan dola 100 a ciki. Hadan kamu kamu ne, akwai wanda za ka yi haɗin ma riyal 300 da wani abu. Riyal 350 ko 325, kusan dola 100 kenan. To cikin 500 an fidda 100 kawai an yi hadaya, 400 ya rage. Komai in mota za ka shiga zuwa wata unguwa da wasu abubuwa duk a ciki da komai ka. Ko da ko wata 3 za ka yi ko a cikin wannan. Aikin Allah kenan da Allah ce mu yi. Kuma mu musulmi muna da haƙƙi a cikin kuɗin, amma kaji da kyar aka samu 500 biyar. Da malamanmu, da almajiranmu, da sarakunanmu, da talakawanmu, mazanmu da matanmu, duk gaba da mun hakura mun da taro a 500. A aikin da Allah ya yarda, aikin ibada farilla. Amma a aikin shaidan, aikin banza, mata 337 nan akalla mai ƙaramin guzuri ne mai dola 500, da 5,000, afwan. Mai ƙaramin guzuri dola 5,000, akwai masu 10,000, 8,000, amma wa'ancan manyan su ba musu iyaka, sai abin da suka riƙe. Dan Allah mu ji irin wannan abubuwa. Mata kuma 'yan iska, wannan fasikai ne, ba wata mutum da kirki a ciki duka. Wallahi mutumin kirki bai da mata ta je wannan China. Domin aiki ne na kafirai, tsari ne na fada da addini. Wai me za a je a tattauna? Za a je a yi fada da Alkur'ani, a yi fada da Allah. Wai me? Wai Allah bai iya ba, Allah bai iya bai wa mata 'yanci ba. Kafirai ne za su bai wa mata 'yanci. Shi za su sun tashi daga nan Najeriya, za su tafi China su nemo wa matan Najeriya 'yanci. Qur'ani da ke Najeriya, Ubangijin Allah da ya aiko annabi duk duniya bai ishe su ba, Qur'ani bai ishe su ba, sai arna America da Faransa da Ingila da China su za su nemi musu 'yanci. A wannan 'yanci na kafirci an ba karamin alhaki 5,000 na dola. Alhaji bawan Allah da zai je aikin Allah da Allah farlanta masa dole yayi a rayuwarsa sau ɗaya, yana da kuɗi, da kyar ya tashi da dola 500, ko ba abin da musulmi suka ce. Wani zanga-zanga musulmi suka yi cewa ba su da zuwa China ba? An yi zanga-zanga? An ce ba yarda ba. Ashe kaga an da farko da na ce da kafirai da kafirai da kafirai, kaga hawa uku nan na faɗin nan, mai hankali zai iya gane da su waye da su waye da su waye waɗannan kafiran hawa uku. Na? To dan Allah kaji ko wallahi kaji abin mamaki, wa musulmi sun fi yawa. A kuɗin jirgin sama wa ke magana wannan? To kaddara ma ko da naira dubu ɗari ɗari ne, yi misali za ka gani, a buga calculator mu gani. Dubu ɗari ɗari so 337, miliyan nawa za samu? Ba a yi magana kuɗin hotel su ba. In akwai mai calculator, don Allah dan tuna na mana, ga kuma ya gona da 'yan ilimi. A lissafa mana mu ji dubu ɗari ɗari so 337, don Allah a ba mu total. Na tabbatar nan zuwa China zuwa da dawowa kuɗin tikiti shi ya kai 100,000. In ma bai fi ba, na san zai sha kai 100,000, tunda nan kusa Saudiya a 70,000, kusan da 80. To China na san sha kai 100,000, a bar shi ma a 100,000. Dubu ɗari ɗari, mutum 337. Ba a yi magana masaukin su ba. Wannan kuɗin na hannu ne kawai na pocket money, wanda za su je su yi shashanci, su kara burgewa a idon kafirai, su je su sayo kayan kafirci da kayan fasikanci, su kara burge fasikanci a nan ƙasar, shine aka ba su. Amma abincin su sun tafi da shi daga nan, ruwan shan su wasu sun tafi da shi daga nan, masauki da ma akwai, kuma an tare da musu marsandi ko 30 da nawa kace, na manta wannan.
Motoci musamman an tanadar musu, kuma aka ɗinka musu anko kamar 'ya'yan zabi. Wanda ka gansu ga alamar tutar Najeriya, kore kore, fari ko tsakiya, shi kenan an gansu. Kuma ba san sun kara wuta ba ne. Yawa ga suna 'yan Najeriya wanda ba su da hankali, su ko suka fi kowa rashin hankali. America mata 50 suka turo, ita ta fi kowa sharri a duniya, ita ta kawo wani kafircin 50 ko America 50 ta turo. A sai kaga America ta nuna mana ba mu mutane mu wasu ba su da hankali kenan. Ita take ƙoƙarin kuma take hankoron cewa a nemo yancin ba ne, ba ita ce ummul khaba'is yancin ba, ta turo dubu mana. A ya kamata a ce America ta turo mata 5,000, in dai don Allah gaskiya ne ko ita ce shugaba, ita take ƙoƙarin a ba da yanci, a yi kaza da kaza, sai ta turo mata 50. Ko population America ya fi namu yawa. Ya aka yi ne mu muka fi kowa rashin hankali kenan? Mu ne ba mu san abin da za mu yi da kuɗin mu ba kenan. Za mu ɗau nauyin mata 337, a bai kowace kaddara dola 5,000 5,000, a bashi nan ma misali. Don Allah a yi lissafi a je a gani, 5,000 5,000 na dola so dubu so 337, bayan kuɗin jirgi, ba mu san kuɗin hotel ba. Don Allah miliyan nawa ne? Biliyon nawa ne? Haba jama'a, jama'a, don Allah. To kaga wannan, don Allah aka aje wannan kuɗin bai iya farfado da wani gefe ko da ɗan kankani a cikin tattalin ƙasar nan, tattalin arzikin ƙasar nan? Ba zai iya gyara wasu hanyoyi ba da ake fama wahalar da muke ciki yanzu, inda muke shiga mota ₦5, ₦30 yanzu ka saya bus stop awa 3 ba mota, bala'i, hanya ba ta da kyau, hanyoyi sun lalace, yan iska, yan juntuwal sun lalata mana hanyoyi, sun gaba ta hanyoyin ai. Daga yanzu ya zo ya dame su, ya damu kowa. Shi mara hankali in yana yin sharri bai san zai kara zai komo zai dawo kansa ba. Sun ga ƙone tayu ko ina, sun baba ta kona tayu, su ne sanadiyyar lalata titunan. To shi mai jin tuwa ina yake? Shi kansa mai jin tuwa ina yake? Ba manta da shi ba a duniya kenan. To dan Allah ba a gyara mana tituna, ka ji bala'in rashin magani a asibiti. Haba jama'a, shugabanni ba za su yi adalci ba. Zai ka gani da ake fama, talakawa ba kuɗin magani, amma a ji a kashe kuɗi irin wannan makudan biliyoyi a iska, amma kuma nan dawo suna ce ba kuɗi kenan. Babu da hankali kenan mu. In an ce ba mu da kuɗi sai a yarda, eh, ba kuɗin. To wa'ancan kuma ina ka samu su? Ma'ana babu kuɗi na aikin alheri ko, amma akwai kuɗi na aikin sharri. Allah na cewa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ce in za a yi taimako, a yi taimako akan alkhairi, a yi taimako akan tsoron Allah. Kada a kuskura a yi taimako akan wuce gona da iri, kada a taimakawa wurin sabon Allah. In ana taimakawa guraren sabon Allah, Allah zai darkaki mutane da azaba. Allah ya hana. Allah ce ga abin da za a yi, aka ce ba za a yi ba. Allah ce ga abin da ba za a yi ba, aka ce shi za a yi. Haba dan Allah, banda akwai wasu bayin Allah da Allah ke jin addu'an su, haka za mu zauna kasan nan? Wannan irin rashin basira da rashin tunani na aka sanin shugabannin mu, haka za mu zauna lafiya? Masu haƙi ba su da haƙi, marasa haƙi su ne da haƙi. To da a bar mazan matan mana gida, mazan su tafi China mana, za su zoki ai. Wai don a kara ba ta abin, a kara tabarbara aure. Matan da mijinta bai da naira 5,000, wani bai da 50,000, ita an ba ta dola 5,000, alal akalla kusan 100,000 nawa kenan? Ya fara da 400,000, kusan 400,000 kenan, har da wasu ƴan kwabbai ma. Kusan 400,000 kenan, har da wasu ƴan kwabbai ma a sama. Dan Allah, me kake tunani, me kake tsammani da matan da take da wannan kuɗi, mijinta bai da 10,000 ko 50 na kansa, in ta dawo ya auren zai kasance? Ya wannan mijin zai ce wa matansa, "Ke wancan, sami ruwa zan yi wanka"? Ya za ta ce zan je wuri kaza, ya ce a'a ba zai yiwu ba, ta yarda ta zauna? Ya za ta ce akwai taro, muna taro yau, ya ce a'a taron ba na musulunci ba ne, ta yarda? Zai yiwu? Wannan miji ya shirya taɓa samun tasiri akan matansa ko matsayin musulunci, matsayin mu na musulmi? Me ya kamata mai magana akan san ba irin waɗannan abubuwa ba? Abin takaici, har ka ji an ce matan musulmi su suka fi yawa. Wannan abin takaici a ina? Da ma kafirai kada suka tafi, da sai mu samu babban murya.
Mu yi magana, amma abin takaici har da musulmi. Kuma wasu musulmin Qur'ani bai wadace su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man lam yastaghni bil Qur'an falaysa minna. Dan Allah, inda hankali ka dubi Qur'ani, afala tadabbaruna al-Qur'an, afala yatadabbaruna al-Qur'an, law kana min inda ghayri Allah, ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Allah ce kitabun la raiba fihi, zalika alkitabu la raiba fihi, ma'ana la shakka fihi. Wahala ba na mace ba ne, inji Allah. Adam Allah ce ya wahala, shi ya je ya noma, ya je ya wahala, ya kawo Hawa ta ci, inji Allah. Don Allah, wani yanci ya wuce a auro ki bayan biya sadaki komi, a sha nan za ki kyasta miji zai saya, in za ki sha ruwa miji zai saya, in za ki wanka shi zai kawo, ko ya sawo ko ya ɗauko ko ya sa a ɗauko. Tuwo ma in kin tuka, alhamdulillah kin taimaka, in ya iya anya zai tuka ku ci tare. Komi aikin wahala aka ce mace ba na wahala ba ne, domin in aka bai mace manyan ayyuka ta wahala ba za ta iya biyan buƙatar mijinta ba. Wannan shine hikima. Yasa kaga ake ta ɗauki ba daɗi da mata. Mutum ya zo da dare in ya taba iyalinsa ya zama rikici, ya ba ta aiki ya fi karfinta kamar jakka, ta yi aiki ta wahala, ta wuni cikin rana, ta yi daka, ta yi sussuke, ta yi surfe, ta yi kaza, ta yi tafiya cikin rana kilomita 5, ta yi wahala. Ka duba da matan karnan nan suke yawo a cikin motorway. Za ka shiga mota da mace tirin ta da mota riga ka shiga tun ƙarfe 5 tana bus stop za ta shigo, ƙarfe 9 tana bus stop, sai 11. Yawan da ka gani mu can muke. Wata naka iya tashi da safe in sa minti 30 ina kallon ikon Allah, wallahi a ƙofar gida sai ka bus stop nake. Ina iya zuwa sai a ƙofar gida da dan bus stop in kalli ikon Allah, in ce lallai babu addini mai kyau sai musulunci. In ga mu iyalanmu wasu suna cikin bacci ma sun gama sallar su suna bacci, ga matan arna suna ihu, wata ta fadi da goyon ta, wata da ciki ta ta motorway ana kullu shi, a zagi wannan ta zagi wancan, ga ɗa a hannu tana ta haki ko shi da yanci ka ji wata ka fi gabiri da hankali ko wannan shi da yanci. Shi kuma na Allah miji wani babban mutum ne yana zaune office cikin AC, motarsa AC, air condition, a tuka shi a je a aje a office, in zai taso a tuko shi a dawo da shi gida lafiya. Ga matarsa arniya tana ihu a murwe da daren ya dawo an zo da rikici. Ta gama gogayya da maza a cikin mota na farko, ba ta da sha'awa da yawa. Don mu iya fahimtar wannan, in mace tana mu'amala da maza ba ta sha'awar mijinta, wannan hakiki wallahi. Haka kai ma kana mu'amala da mata da yawa za ka ga baka sha'awar matarka. Shine hikimar musulunci, kada wani ya je gidan wani, kowa ya aje matansa, kada ka ga matata, kada in ga taka. Domin ban san wata mace ba, ka gani ban san wata mace ba sai matata. Ban sha'awar kowace mace sai tawa. Ba mace mai kyau a wurina sai tawa. Amma in matukan zan fita in ga wasu, dole sai na ga wani, sai na ga wanda ta fi tawa kyau. Haka ita ma shi ta ga wanda fi ni kyau. Wannan hikimar Allah kenan. Amma ka ji wai saboda rashin hankali wai wannan shine yanci. Wallahi wata ta dawo a gurje, ta tsage hannunta ya ga ta menene, ga targade, wata ga karaya, wata ga ta gurje da jini, sannan wata abin tausayi ga kanta an fasa mata kai, kwandon ta fasa mata kai, rikici wa kan canji sile 5. Ga tana jina jina tana riƙe da hannu tana ta zage zage, ba ta fasa ba, ta zage shiga motar za ta iko. Kaji dan Allah, wannan shine yanci. Saboda a halalta zina, a hana addini, a hana aure. Yaushe matan musulmi kuna da hankali za ku ce wannan yanci ne? In ana son a zo a gwada mana wayannan ƴan iskan da suke yawo titi, a je a gwada su da matan musulmi masu zama gida ka gani. Ko a jikin su ka duba, wallahi ba dai ba ne. Bai yiwa ka dai shafe shafen iya iskanci ƙarya ce. Wallahi ita mai yawo a rana, mai yawo ofishin mazaje, mai yawo kaza, a fito da zai yiwu a fito da matan aure wanda ba ta zuwa ko ina sai da lalura, su fito su tube a ga jikinsu, kaga wace ce mace a cikin su. A wannan shi zuwa kaga mata ba su da daraja kurmi, kamar da wani malami ke faɗa. Yaushe za ta yi daraja? Abinda sai ka biya kuɗi, sai ka wahala ka gani, gashi firi kyauta a fili.
Suna ba da hannu a kan titi.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kafirai kaji. Wani kuma akwai ɗan iska, shi kuma motarsa shi ne ba private ba, shi ne ba taxi ba, shi ne ba bus ba. Ka san abin da ke yi? So yake ga yan iska ya ɗauke su lift. Kaga mutum na da wani yana hot a bus stop da iska, yana neman yar iska ya ɗauka. Su sun san juna, ita ma ta ga wannan kuma sai ta leko, ba inda za ta, da ta ba da registration.
Inda za ta dinda motansa, ba su da bus stop, in dai kan tsaya shikenan, sai ga ya ɗauke ta. Ina suka yi? Illa masha Allah. Ita ce rayuwa. To wallahi ya kamata mu yi hatara, mu musulmi ya kamata mu yi tunani, ya kamata mu fahimci darajar Alqur'ani, ya kamata mu fahimci karantarwar Annabi alaihi salatu wassalam, mu manta da wayannan arna da shirman su. Matan musulmi su dawo su yi tunani da kyau, su dawo su dubi tsari na Alqur'ani da kyau da idon basira, su dubi irin haƙƙi da 'yanci da mutuncin da Allah ya ba su. Don Allah su duba da kyau. Ka duba, namiji zai je jana'iza, zai je sallan juma'a, zai je sallan jami'i, zai je jihadi fi sabilillahi, zai yi wata zuwa aikin haji. Wannan ayyuka duka ayyuka ne na wahala. Amma manzo alaihi salatu wasallam ce matan musulmi, mace mu'mina wacce ta zauna gidan aurenta ta yi biyayyan aure, ladan wa'annan ayyukan nan gaba ɗaya an dunkula duka an tara mata cikin zaman aure an bata. Wallahi mace mu'mina a gidan mijinta, duk wa'annan ayyuka, da wanda ya je jihadi, da wanda ya je sallan jana'iza, da mai sallan jami'i, da mai sallan juma'a, da duk ayyukan ladan da aka ga maza ke yi su samu, manzo alaihi salatu wasallam ce mata an tara musu duk a cikin zaman su na aure. Mai kai wannan jama'a? Amma ba a da wannan ba. Wai shi an fita an je an yi abin da maza suke yi, wai shine yanci. To Allah sa mu gane. Kuma wajibi ne mai hatara, kuma kowane musulmi ya zamo jakada. Manzo alaihi salatu wasallam cewa ballighu anni walau aya. In ka ji hadisi na annabi ɗaya, ka zamo manzon manzo, ka isar da shi ko inda ba wanda bai sani ba. Ba shi ka ce shi malam wani ba, ko kuma shi a'a shehu wani ba, a'a. Duk abin da ka ji hadisi ya ce kada ayi kaza, in kaga an yi ka hana in kana iyawa. In ka ji hadisi ya ce ayi kaza, in kaga ba ayi ba ka ce ayi. Haka ma aya, ba shi a'a babban malami ba, kowa na da yanci a musulunci. Haza wa billahi tawfiq. Ya tafi jana'izan kafiri, har ya kai wani fulawa ko irin ganyen da ake dorawa akan kabari, shi ma je ɗora, kuma har ya bayyana bakin cikinsa cewa wannan da ya mutu nan ubansu ne misali. To me matsayin wannan? Ya kafirta ne ko ya? Baya bakin ciki in kafiri ya mutu. In kafiri ya mutu musulmi kai bakin ciki, to lalle ka tabbata baka da imani. Domin ba dan Allah riga kaddara likulli ummatin ajal ba, kowace rai da lokacinta ba. Ashe mu roki Allah yau duka kafirai su mutu don mu huta ko? Ka gani, da Allah ba haka ya kaddara ba, shi yasa sai mu ta haƙuri har kowa lokacin sa yi. Yasa lokacin da kafiri ya mutu, kamata dukan musulmi ma ya sajada godewa Allah, domin an rage arne. Daga nan kuma da Allah za a haifi wani musulmi. Amma kafiri ya mutu kai bakin ciki, gaskiya laifi ne babba. Har mutum ya je ya nuna wata sha'awa har kai wata kyauta, wannan gaskiya laifi ne. Wannan shine taƙaice. Kungiyoyi, cewa akan kafa wasu kungiyoyi a cikin musulunci kuma da sunan musuluncin daban-daban. Shi ne ce to zamanin Annabi alaihi salatu wasalam an samu haka, akwai wasu kungiyoyi haka din ko yaya? To, a zamanin manzo alaihi salatu wasalam yana da wuya a ce wani mutum ya kafa wata ƙungiya da kuma sunan musulunci, domin ba a manta ba dai lokacin dai addini ne guda ɗaya tak ake yi, musulunci tsantsa, ko ka yi ko ka ki yi. Domin shi manzon da kansa yana nan a raye, kuma gashi ana sauko masa da wahayi da kuma hadisul qudus gaba ɗaya direct. Shi za wajibi ne kowa ya bi abin da yake, duk mai son a kira shi musulmi. Shi za sai dai akan yi wasu sunannaki dangane da irin ayyukansu. In ba manta ba, akwai muhajirai wanda suka yi hijira suka kaura daga Makka zuwa Madina, cikin musulmi suke, amma an kira wannan ƙungiya muhajirun, ma'ana masu yin kaura don Allah. Sannan kuma an kira wasu mutane da ansar, su ne mutanen Madina wanda suka rungumi wa'annan baki suka taimaka musu. Kaga an kira su da sunan aikinsu, amma su ma musulmin ne, ina fata an fahimta. An kira su ansar, masu taimako, masu yawan taimako, ina fata an fahimta. To wannan Annabi na alaihi salatu wasalam ne da kansa ya musu wa'annan sunanakin. Wannan bai nuna cewa wani sabon abu suka kawo ba, sai dai aikin su. Sannan kuma akwai wanda aka ce musu mujahidin, masu zuwa wurin yaki. Kaga a cikin musulmin ne akwai mujahidin, ma'ana lokacin da za ta wurin yaki ana kiran wannan mujahidin. Sannan akwai rabat. Rabat su ne wanda aka ajiye su don takwan.
Misali, su suna zaman shiri ne, suna zaman jira in za a yi wa musulmi wani abu ko kuma a cuce da annabi, nan da nan su a ba da su su je su taimaka. To ire-iren waɗannan su ne zamanin manzo alaihi salatu wasalam yake akwai. To shi bayan manzo alaihi salatu wasalam ya rasu, bayan halifansa guda hudun sun rasu, tabi'ina sun kawo, tabi'i tabi'ina sun kawo, dama su ne na ƙwarai kwaran kenan, su suka fi duk waɗanda za su biyo bayan su. To a wannan lokacin nan kashi uku nan duk dai ana nan ne akan tsari na yadda manzo alaihi salatu wasalam ya tafiyar da addinin Islama. To daga baya aka samu shaidanu a cikin musulmi, sukan shigo da wasu abubuwa a cikin musulunci, har aka samu ɗariku da sauran hanyoyi, kungiyoyi daban-daban, su Kadiriya, su Tijjaniya, su Ahmadiyya, Shaziliya, Hallotiya, ga su nan dai da yawa. Ina fatan fahimta. Domin lokacin annabi alaihi salatu wasalam baya nan, sai kowa na yin wata dabaransa domin ya samu biyan bukatansa, shi ya kago wani abu ya liƙawa musulunci, wancan ma ya kago da sunan musulunci ya liƙawa musulunci, abin ya yawa. Wannan shine dalili. Ina fatan fahimta. Amma da babu waɗannan ƙungiyoyin nan gaba ɗaya, su ɗariku da wasu hanyoyi, kowa musulmi ne, sai dai a yi wa'azi akan musulmi da mu'mini, wanda ya saba wa Allah ko ma sabon Allah a musu wa'azi su bari. Wannan shine dalili. To wannan shine wajibi ne in haka ya faru a samu wasu mutane su bayyana wa mutane ainihin yadda manzo alaihi salatu wasalam ya tafi da addini. Wannan shine ake samun jama'a Ahlus sunna domin su fatakar da jama'a akan waɗannan abubuwan da suka shigo wa musulunci da waɗannan ƙungiyoyin da rikunan ba addini ba ne. Duk abin in aka ga wata ƙungiya ta tashi tana magana kan addini, to aka auna ta da idon basira, aka ga cikin abubuwan ta gaba ɗaya babu wani abin da ya sabawa abin da annabi yayi, to wannan babu laifi, domin sunan aikin da take yi ne, wannan ba wani abu ne sabo ba. Ina fatan fahimta. Misali in ce izala, kaga wannan ba wani abu ne sabo ba, sunan aiki ne. Izala ma nan da a gusar da abubuwan da ba sa cikin addini aka waye gari suka yi wa addini Islama kaka gida, to shine za a gusar da su a tabbatar da ainihin tubalar sunnar annabi alaihi salatu wasalam. Ina fatan fahimta. To da an waye gari a ce yan dariƙa nan gaba ɗaya an bari, Tijaniya an bari, Kadiriya an bari, Ahmadiyya an bari, izala ba shi gabatar da suna kuma. Ina fatan fahimta. To wannan shine wani ya iya duba cewa to haka ne, ai ita izala ma wata ƙungiya ce. To a duba irin tsarin ta, irin ayyukan ta, shin ya saba wa Qur'ani da hadisi ko kuma daidai yake? Wannan shine. Wancan ƙungiyoyin kuma shin su ma suna kan tubalin sunna ko kuma sun saba? Gaba ɗayan su gari ba za ka sun saba, har da masu tutiyan akwai abin da ya fi Alqur'ani, akwai masu tutiyan shehun su ma ya fi Allah da sauran miyagun wa'annan abubuwa. Amma ka dubi tsarin izala, tana son ta kawo da wannan abubuwa ne, a bar al'adu da bid'o'i da dariku, a dawo kan sunna. Ina fatan wannan shine dan abin da zan iya ba da amsa kai a taƙaice. Eh, Allah cikin Qur'anin zai ce kada mutum ya tsarkaka kansa, wala tuzakki anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi ya san mai tsoron sa. To shi tambayar sa a nan, akwai nabi ne mutum ya kira kansa shi Ahlus sunna ne? A wannan bai nuna cewa mutum ya tsarkaka kansa ai, domin ka ce kai Ahlus sunna ne baka ce kai mumini ba ne. Ina fatan fahimta. Eh, kana son a san cewa kana koyi da sunnan annabi ne, wannan ba laifi ba ne, ba tsarkaka kai ba ne. Ina fatan fahimta. Eh, domin kamar da na faɗa ne, dalilin wa'ancan ƙungiyoyin da ɗarikun ya sa dole a samu Ahlus sunna. Don ba samu ba kuma to ya kenan abin zai tafi? In ba Ahlus sunna kenan wa'ancan ɗarikun an bari su ne addini kenan ko kuma abin da suke kai gaskiya ne? To wajibi ne a nuna wa duniya da mutane abin da suke kai nan ƙarya ne. Wannan shine dalili a samu Ahlus sunna, a samu Ahlus turuq. Wannan shine. Alhamdulillah, wannan ni ban san tayin wani malami tambaya har ma ga azan da ya ba da ba, ban sani ba. Kuma ba manta ba dai abin da muka yi ƙoƙarin nasiha kenan kullum, malamai kada su zamo wato masu tuka da warwarewa. Wannan kamar da aka faɗa shine gaskiya. In akwai wata rashin fahimta a fahimci juna tukuna. Amma kowane malami da irin fahimtarsa, wanda tambayar fahimtar kuma ba laifi ba ne. In za a yi gyara wannan babu laifi. Ina fatan fahimta. Wannan shine. Domin duk duniya Ahlus sunna ake kiran su Ahlus sunna wal jama'a, domin da shi ake rarrabe a gane wayannan suna Ahlus sunna, wayannan suna kaza. Sai za mu ce shi Ahlus sunna ne ba laifi ba ne. Wanda bai da cewa daga kansa ya ce shi mutumin kirki ne, a'a, yana so a san cewa shi ba dan dariƙa ba ne, shi ba dan al'ada ba ne, yana tare da ƙungiya ta sunna. Wannan na ga ba laifi ba ne, ko malaman duniya sun yi fatawa kan wannan. Wannan shine. Kwarai.
Kamar alaikum bi sunnati Kamar inda yake cewa inna ummati sataftariqu
wa sunnatul khulafa rashidin, kaga yake. ala 73 firqa kulluha fi nar illa wahida.
Aka tambaye shi wanne, ya ce ma ana alaihi As-sunna.
wa ashabi na yau. Kwarai.
To irin wa'annan da akwai su da dama.
Kwarai.
To amma ma'anar magana shine cewa ga wani malami ya ba tambayar, kuma aka sake tambayar domin a nuna wannan garar da yan uwa ne. Amma ya kamata a ce inda an kawo
Ana yawan wanda ya tambaya kada ya daɗa yin wannan. Ya samu malamin da ya yi tambaya
ya masa bayani na malam, idan bai gamsu
sai a iya samun malamai su yi abin nan.
A wannan ƙwarai, a wannan shine abin da na fara tun bara. Allah saka da alkhairi.
Akar makalla.
Ba haka to.
Akan kuɗin.
To a tambayar zai ce wannan kuɗaɗen da aka kashe su a tafiya China na wannan mata, shin wa'annan da suka zama sanadiyan tafiyan, ma'ana shugabannin kenan, in sun tuba yanzu shi kenan alhamdulillah sun kuɓuta, ko kuma sai sun nemi al'umma kasa sun yafe musu? To babu shakka tuba da hakkin mutane bai yiwa ya zama tuba. Ba za ka ɗauki kayan mutane sannan ka zo ka ce wa Allah ka tuba, wannan ko alama Allah ba zai karɓi tuban ba. Sai in ka mai da kayan mutane sannan Allah zai karɓi tuban. Sai dai in Allah da hikimansa lokacin da kai barnan kuɗin ko kuma kayan babu su, sanda kai imani ka tuba ba abin da zaka biya. In gaskiya ba abin da zaka biya, Allah ya sani. To wannan ana ganin ji malamai Allah na iya gafarta ma, kuma Allah na iya ɗauka wannan ake biya wa bayinsa. Amma matsawar akwai abin a hannunka ka ce ka tuba, ga kayan mutane ka damke, wannan ƙarya ce, ba tuba bace. Ka kwashe kayan mutane ka je ka aje nan gida da Turai, kuma ka zo ka ce ka tuba, kana wasa da hankalin mutane kenan. Wannan ba tuba bace. In ka ko biliyan 10, to sai kawo biliyan 9 da miliyan 990, mu bar ma biliyan 1. Watakila wannan albashin ka da wahalan ka da Allah ya kai haka. To wannan an yafe kenan. Amma ko miliyan 10 an baka ka cuci mutane. Dan babu wanda zai ce albashin sa ya kai miliyan 10, ko waye shi a ƙasar nan, ko shekara 100 ko yana aiki, ko nawa yake ci, nawa yake ajewa, nawa yake ci da mutane. Balantana su da suke ci free, sha free, komai nasu free, ba san komai. Wani daga gwamna, daga shugaban hukuma, karamar hukuma ma har zuwa gwamna yana sabin ne. Biyar ɗin a kayan mutane ne. Eh mana, shi ne yanzu abin ya lillinka ko ya kake nufi? Eh, ba kai kana magana mutum da kansa. A su da barin fahimce shi, na'am. Da suka ya matsayin su? Eh, to me manufan tambayar? An situ da Allah. Menene manufan tambayar? Yawa. Ba ta da fahimtar sa, wai misali mutum ne sai share kamar irin hannun jari na a kamfani. Sun san da kuɗi suke da daraja kamar fan 10 ko fan 20 misali. To alhamdulillah ake jujjuya wannan fan 5 ko 10, to gashi yanzu har abin ya kawo yau da yake kuma kuɗin kuma sun kai kamar miliyoyi, mai matsayin wannan? To domin an fara aiki da fan 5 ko fan 10 ko su zama biliyon 100 ba shine laifi ba. Sai dai mu'amala in na irin na banki ne, sai an koma an bincika da wani irin ayyuka aka yi da kuɗaɗen. Wannan na mushkilan take na banki. Amma ba kamar ko da lokaci kuɗi sile ne, amma darajar sai dawo na miliyan yanzu ba komai ba ne wannan, alhamdulillah riba mutum ne, halal ne. Inda har Allah ya sa abin da aka yi aiki da shi mu'amalan ta ƙwarai ce wanda shari'a ta yarda. Amma inda ma mu'amala ce ta haramu, to wannan gaba da kata an ko da fan 5 din ne ma ko miliyan nawa ne, haramun ne. Ina ba zan fahimta. Ya danganci abin da aka yi da kuɗin, amma ba wai riban ne haramun ba. Wannan shine. Ko shi zama da masoko to kamar da nake ji an yi alkawari kamar za a sallah 8:15 ko wanda nake ƙoƙarin kada mu guce wannan lokaci. Sai daga an san Alhaji insha Allah sai mu yi addu'a in Allah yarda, wanda ba samu taimako Allah sai ya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala.